Kuɗi kawai shine maganar mu.
Amma kai ɗan bazaura ne.
Ɗan yarinya. Amma Jatau baka da mutunci. Allah ya sa karɓa kuɗin hayan nan da zan yi yanzu da kuɗi a hannunka. In ba kuɗi a hannunka, to wannan gemun nake tunanin shi zai tafa har waje. Tattara ko kuɗinka in watsa ma waje.
Subhanallahi.
Allah.
Ba ka biya kuɗi a ba.
Ka biya mono, ka biya. A zungurma, a zungurma loko.
Kan ɗana a cikin gidan nan sai na tube na doku daga namiji har mace, wallahi tallahi.
Gida ba irin mutanen da babu, har da ma mata masu zaman kansu.
Malam, wallahi kada ka yi da ni. Kada ka kuskura ka ce za ka yi da ni. Ba na shiga shirgin kowa a gidan nan. Kar wani ya kuskura ya shiga tawa.
Allah ya shiga tsakanin da sharrin ku.
Rugun tsimi, rugugin rugug, ruɗu da ruɗeɗeniya.
Tsakar gidan Jatau.
And my wife.
Da ciki ba na yawa.
Yawa.
Da ciki ba na yawa. Allah ya sa ɗaki kuke nema.
Hausa babu, kadan kadan Hausa.
Ran da Allah ya ban iko a kanki, rannan Hausan da kika san da ke Kano aka take.
Akwai tarka-tarka a gidan nan.
Tsakar gidan Jatau.
Shirin kamfanin Kayi Nauyi International Limited.
Wallahi cikin yaji.
Yaji kuma?
Billahi wallahi zai mana cikin yaji.
Gamin gambisar hargitsin gidan haya na ƙabilu daban-daban, halaye iri-iri, manufa ta yi hannun riga, ga dai Bayarabe, ga kuma Inyamuri, ga Bafulatani, ga Bakanure, kowa da alƙiblar da ya sa a gaba. Zaman 'yan marina, zaman harare ni in harare ka, gwabzar ni in gwabje ka, lakuce mun hanci na lakuce naka.
Tsakar gidan Jatau.
Jatau shine wakilin shaidan a bayan ƙasa, ya tara 'yan ƙwaya, 'yan daudu, kwartaye, karuwai, burin Jatau kawai masu gida rana.
Ni mutum zai biya kuɗi duk abin da zai yi gidan nan, ya kayansa. Gidan Jatau iya shagalin ka iya kuɗinka.
In ba da gemun banza gemun wofi, ka zauna ba abin da kake yi a cikin gidan nan, sai dai ka zauna a tsakar gida. Duk matar da ta shiga ta fita kana irga fitar ta, kana irga shigowanta.
Haka nan dama aikin kenan, sai dai a zauna duk macen da ta wuce sai an ƙirga takun.
Magana nake maka fa.
Wallahi matarka Allah ya zuba mata kyau da diri, son kowa kin wanda ya rasa. Wallahi.
Tsakar gidan Jatau.
Ana gagata rugun tsimi a cikinsa.
Yaya za a yi in san cewa Lado baya nan in shigo ciki?
Duk lokacin da ka zo ƙofar ɗaki na ka kalla ka ga takalmi a kife, to baya nan. Amma idan ka gan shi a juye daidai, to ka san yana ciki.
Gida ya yi shuru, ba kowa, kowa ya bacci. Da gani sai ke Indo.
Me ya kawo ka ka shigo cikin ɗaki na, Salmanu?
San kana ciki ba, Lado.
Tsakar gidan Jatau.
Wanda ya rubuta labarin Yakubu M. Kumo, wanda ya shirya Abubakar Bashir Mai Shadda.
Eh, na ji ana faɗa. To ɗanka ne, ɗanka ne. To ɗanka ne, yaron ɗanka ne. Ɗanka ne ashe.
Wanda ya ba da umarni Ilyasu Abdulmumini Tantiri.
Tsakar gidan Jatau.
Ku nemi naku, ku sha kallo.
Haba ɗan, me yasa?
Sa kike azabtar da ni da yunwa?
Tsohuwa, ki iya bakinki. Idan baki iya bakinki ba kika furta wata kalma za ta sa in miki ƙasa ƙasa a gidan nan.
Ni fa uwan mijinki ce.
A'a, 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 gwaggo, a'a, gwaggo. Ita fa wannan yarinya ba fa wani abu ta faɗa mai zafi ba.
Haƙƙin uwa, haƙƙin uwa.
Na iya bakin ƙoƙari. Ta buɗe bakinta ta gaya min, amma abin ya ci tura.
Al'amarin yana cike da rikitarwa da ban tsoro, sannan kuma yana cike da al'ajabi.
Tushiya masomin dawa. Al'umma ta gari tana samuwa ne daga iyaye na gari. Koyar da tarbiyya tare da ba da kulawar wanzuwarta, wannan aiki ne na iyaye.
Ni fa ba zan iya ba fa, na gaji da wahalan ku ba fa. Ko me na girka a gidan nan, fiyot kun cinye, fiyot labari. Don haka ni ba zan iya wannan wahalar ba, na gaji.
Kin fahimci bayanin da take yi?
Wai mantawa kai ni mahaifiyarka ce Bala, ni ce na haife ka Bala.
Kamfanin da ya saba kawo muku fina-finan al'ajabi da fasaha cikin nasiha, wato RK Studio, ya bujiro da wani sabon labari mai taken Haƙƙin Uwa. Haƙƙin Uwa.
Haƙƙin uwa ai dole a bata, haƙƙin ido ya gani a mafarki. Mulki na zuci na baki gidauniya, tun da kin karke ni da gaskiya.
Haƙƙin uwa ne kar a guje ta, sai ido kan gane tafarki. Tun da kai ka kira da mashahuriya, ya fi man jin daɗin duniya.
Laifin da na yi daure ya fi mini, da makiya na kare da su fare mini. Rigar mutuncin so sanya mini, ki tallafa mini kare da na yi kuka. Na daɗe da sanin kina ƙauna, hakika ba ni lamuntar wani mu ya farmaki.
Haƙƙin uwa, haƙƙin uwa.
Ina Safiya?
Ali Nuhu, Shehu Hassan Kano, Hauwa Waraka, Asma'u Mina, tare da Hajji Aladin Cima.
Kin ga ta ƙwarai ku.
Jijiyoyin jikina ba su iya ɗauka ta a zaune.
Idan kuwa har jijiyoyinki sun karɓe ki kina tsaye, to ku tabbas jijiyoyin ƙafarki za su karɓe ki kina zaune.
Ana mulakanci a cikin gidan billahi saboda za ka min wannan.
Dan kin haifi mijin da nake aure? Ai ba yana nufin kin haife ni ba ne ba.
Haƙƙin uwa, shiryawar Hamisu Yusuf Ayagi. Haƙƙin uwa, shirin da aka gabatar a ƙarƙashin ba da umarnin Alhaji Dan Azumi Baba, ce ɗaya 'yan gurasa.
Me ya kawo ka ɗakina?
Ƙarar kwanan shi ta kawo ni, kuma ƙarar kwanan naki. Dama na alƙawari, duk da muka yi ido bi da ke, to kwanan ki ya ƙare.
Haƙƙin uwa ana kasuwancinsa da dillancinsa a Zamanin Movies, kasuwar Ƙofar Wambai a Kano.
Da Allah ya kawo dama. Akwai tambayar da nake so na.
Faɗi ko ma menene, in Allah ya yarda zan baka amsa.
Yanzu a ce zuciyar mutum ta makance, sai idanuwansa suka hango warakar wannan ciwo. Shin kina ganin kwakwalwarsa akwai abin da ya kamata ta yi akai?
Gaskiya ban fahimci maganar nan taka ba, me kake nufi?
To bari in canja wata magana yadda za ki fahimta. Shin idan mutum ba shi da lafiya, ina ya kamata ya neman magani?
Asibiti mana.
To yanzu a ce ba ni da lafiya, sai aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. Da na je asibitin sai na tarar da likita yana attending ɗin wasu, amma kuma ni rashin lafiya na ya fi nasu, don ni ko bacci ba na iya yi. Ya kamata wannan likita?
Sai ya fara attending ma wanda ciwon sa ya fi zafi kafin wani kuma kanka.
To idan ya zama da cewa maganin da za a bani kuma gani kowa shi yake buƙata ba, shin kina ga sauran za su iya haƙura su bani tunda rashin lafiya na ya fi nasu?
To sai a fara baka, su sai su haƙura.
To tun da haka abin yake, na sani cewa tabbas kina da waɗanda suke son ki, amma a yanzu haka ni na fi su buƙatar ki. Wani irin hukunci za ki ɗauka?
Ka dama tuntuni wannan magana da so kai shi ne ka
Ƙwarai kuwa.
Ita kuma Maryam ya za ka yi da ita? Ya.
Maryam budurwata ce, amma dai maganar gaskiya yanzu ba ita nake so ba, ke nake so.
Me yasa ka daina son ta?
Haka kawai na ji kawai yanzu ba na ra'ayin ta, ke nake so.
Kenan ni ma wani lokaci idan ka ga wata ni ma za ka daina ra'ayina ka koma kanka.
A'a, idan kika ga na daina son ki, to sai dai na shiga kawai.
Na ji. Akwai last tambayar da nake so.
Ita ce ta ƙarshe, ba za ki ƙara yin wata ba. Saboda ni ba na son yawan tambaya.
Ita ce ta ƙarshe. Da Allah in tambaye ka. Me yasa kake tsoron talauci?
Allah bai lafiya ne?
Ba komai, da ɓera ne.
Eh? Wai ka gama ne?
Ban gama ba.
A jaki kai fa.
Kai,
Eh? A, na ji ihu.
ka san da wanda yake magana
A na sani. To, ranka ne.
Haba my dear, ni sama mai son cire ki daga cikin wannan aikin ba. Sai dai ki yi haƙuri. Kaftin ɗin da aka sa lura da ku zai kula da ku da kyau. Zai dai kin ci dama yana kula da ku da kyau.
Wani kaftin kenan?
Wanda ya kai ki asibiti.
Shi kenan, ba matsala, in dai shi ne ba damuwa, tunda na tabbata ba zai wahalar da ni.
Ban yarda ba, wannan da saura, ba zai yiwu ba.
Ki sa ta tsallan Ta yi tsallan kwaɗo sai ta yi 10 a gurin.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Dama haka rayuwa yake? Kin ga yadda ya wulaƙanta ni? Yanzu gaba ɗaya hankalinsa ba a kaina yake ba, akan wannan hankalinsa akan wannan yarinyan yake? Ban taɓa tsammanin zai man haka a rayuwa ba.
My dear, just leave him. Na faɗa miki ki cire son shi daga cikin zuciyarki. Kawai ki ci gaba da rayuwarki.
Ba zan iya ba. Ba zan iya cire son Sale a cikin raina ba. Son sa ya riga ya shiga cikin raina. Wallahi inda zan iya ni ma da na yi. Ina son Suleiman da yawa. Ya zan yi?
Yes. Ya me faru ne?
Ban sani ba. Wai kai ban gaya maka fita daga harkata ba? Wallahi Allah in baka fita daga harkata ba wallahi sai ya ci maka mutunci wallahi.
Na san ba za ki mun haka ba. Ni na ce miki ki zo, ni nake son ki, ki duba ina ƙaunar ki, soyayya ta a gare ki tana da ƙarfi.
Na faɗa maka cewa Maryam ba ta son ka, ni nake ƙaunar ka. Kai ya kamata dai ka so ni yanda nake son ka. So Maryam ba ta taɓa son ka ba.
Tsaya ki ji, kar so din dai ke ba zan so ki ba, duk a haɗa ya asara guda biyu. An ki ba za so ki ba.
Ni dai ina jira ne dama mu dawo daga mission ɗinmu, idan muka dawo daga mission dole sai ka aure ni.
Ina taya ka murna bisa ga jagorancin da aka baka. Kuma ina son ka ba da kyakkyawan kula ga Maryam. Ko da shike na sani wannan tafiya taku yawanci mata ne. Ko da shi a gidan soja ba mace babu namiji. Sai dai a wurin aiki. So saboda haka ina son ka ba su kyakkyawan kula da tsaro. Da fatan Allah ya sa ku dawo lafiya.
To amin summa amin sir. Sai dai gaskiya ga wannan Maryam ɗin tana da matsala. Saboda kishi ta yayi yawa. Ni kuma ba zan iya tolerating irin wannan abubuwan da take saboda ni mutum ne mai mu'amala da mutane da yawa. Saboda ita ai ba zan rabu da mutane.
Well, zan kira ta zan mata magana kafin ku tafi. Kuma zan jawo hankalinta kuma da ta kula. Kai da Allah sa dai ku dawo lafiya lokacin albashi sa fara maganan aure.
Thank you, sir.
Thank you. Afa masu jani?
Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na rabu da waccan ‘yar uwar taki ma'aikaciyar soja kamar ki. Ba na ƙaunar tashin hankali, ba na son yaƙi, ba na son abin da zai tashi hankali na har ya kawo sanadiyyar rabuwa ta da ke. Amma cikin ikon Allah sai ga shi wani abu yana neman bujurowa.
Ka daina faɗan haka. Ina so ne ka sani rayuwa da mutuwa duk daga Allah ne. Idan Allah ya sa za mu je mu dawo lafiya, dole sai mun dawo lafiya. Idan Allah kuma ya ce ba za mu dawo ba, za mu dawo. Amma ni dai ka ci gaba da nan fatan alkhairi shi ne kawai.
Dama dai a ce na isa wani mutum ne ni wanda nake da iko da zan iya hana tafiyar nan. Wallahi azimi da na hana ki wannan tafiyar. Sai dai kash bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ni dai abin da nake so da kai, kai mana fatan alkhairi. Ka ci gaba kuma da mana addu'a. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Kamar yadda na barka a nan, kuma in je in gama duk abin da zan yi, in samu nasara, in zo in same ka haka.
Zan yi miki addu'a.
Ku tsaya nan ku jira ni. Bari in duba wurin, idan babu matsala za mu yi camping a nan.
Aikin banza. Ai wannan ihu ne bayan hari. A ce ya tafi ya bar mu, yanzu in ya zo tar da dukkan mu gawa, me zai ce? Zai dawo da ranmu ne?
Ha? Me kike nufi? Ai mu ma sojoji ne, babu abin da ba za mu iya yi ba.
Dole sojojin suna suka tara.
Be careful. Wani magana kike? What do you think?
Me kike nufi?
Me haka?
An faɗa.
Me haka? Be careful, guys. What's wrong with you guys? Me haka?
All right. Okay. Babu matsala a nan wurin. Za mu iya kwana a nan. Amma kafin nan bari in shiga nemo mana ɗan nama da za a ci.
Waye da Allah? Kowa ya don Allah. Ba zan yi harbi ba wallahi.
Ina za ka?
Me ya kawo ki nan kuma?
Na biyo ka ne, saboda ka san idan ban ganka kusa da ni ba hankali na tashi yake. Dan na san kai ne kaɗai gata na a gurin nan. Kuma na san wani abu zai iya samun ka in ka fito babu ni.
Aikin yi ganganci da yanzu da na harbe ki fa. Wallahi na ɗauka zaki ne. Wajen biyu fa na haɗu da su a baya kafin nan. Gaskiya ko, Fatima? Wato ina matuƙar jin daɗin yadda yake kulawa da ni. Saboda kulawar ce ma ta sa kika biyo ni nan don kiga halin da nake ciki. Ba kamar yadda na saba soyayya a baya ba. Babu aiki, kullum sai rigima sai tashin hankali.
Ni na san yadda nake tafiyar da tashin hankali, kuma ban so ka ga komai illa farin ciki na.
Haka ne. Na gode. Amma dai gaskiya na yi matuƙar mamakin yadda kika kasance kin fahimce ni cikin ƙanƙanin lokaci haka.
To ai shi so babu ruwan shi da sabo. Ko ana son ka ne ko ba a son ka. Kuma ni ina son ka. Sannan ina so ka sani baka da wani abokin tarayya a zuciyata.
Down! Down! Where are you heading to?
We are looking for you, sir.
Looking for me?
Yes, sir.
This is rubbish. Go back to your post.
Oga, ba mu da abinci da yawa. Idan mun ci gaba da tsewa za mu wahala.
Za ku koya min aiki kenan.
Sorry, sir. Sorry, sir.
To ina ganawa da ita.
Amma fa ka san suna da gaskiya fa.
To na ji, ku koma, ga nan zuwa da Allah.
Yes, sir.
Wancan mai yanzu gashi na ina son magana da shi, amma ta je ta kafa ta tsare ta nace a kusa da shi tana zaune.
To ke ita ruwanki. Idan kina so ki magana shi, ki tashi ki je ki same shi. Hana ki za ta yi.
Wallahi mamaki ma take bani, kamar kina tsoronta.
Ke Jamila, ba tsoronta nake ba. Ba na son abin da zai bata mishi rai. Ke kin san halin shi. Kan mu zo mu bar abin faɗa a cikin daji da ni da shi.
Ran shi ɗin banza.
Jamila. Shi kike gaya wannan magana? Bakin ki fa kullum ina gaya miki dinga linzami akan abin da zaki dinga faɗa akan su. Kina ji ko?
Jamila, wallahi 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 zan kashe yarinyar can. Wannan wani irin abu ne haka? Jiyan da Sulaimi da ni kamar wata bai ma san ni ba, ya mi da ni kamar wata mujiya a cikin al'umma. Wannan wani irin abu ne haka? Ba fa ta ni yake ba, ta ita yake fa.
Wallahi ni ma na goyi bayan ki 100%. Ki bi hakkin ki, ki kwaci ƴancin ki.
Wannan ma ai wulakanci ne. Kamar wani saurayinta ta zo ta nace mishi saboda Allah da Annabi, Jamila.
Wallahi wallahi da ni ce. Da sai na yi abu guda ɗaya, ko in rabu da shi ko in ƙwace shi. Kin ga yaron nan, idan kika kashe ta kin kashe banza, babu wanda zai tambaye ki dalili wallahi.
Ƙawata, haka za a yi, zo mu je.
Yaya aka yi?
Ai abin ne gaba ɗaya ni na kasa gane. Ka san matsala, ba za mu taɓa samun abin da muke so ba har sai mun haɗa kanmu. Ni abin da yake ɗaure min kaina, ita Maryam bata kwantar maka hankalinka ba. Fatima bata kwantar maka da hankali ba. To haka za ta gaba da rayuwa? Haka ake so? Ai duk wannan son ƙarya ne. Ni a nawa tunani kuma da shawara, gwanda mu haɗa kai ni da kai. Mu ci gaba da soyayyar mu ma da harkokin mu ma. Ka gane? Shi za mu fi kamo duk wani abin da yake jejin nan. Saboda na ga dukkan su lazy ne, ba abin da suke fa. Ba ce kawai a sai ana faɗa ana mi ana duk wallahi ƙarya ne. Kwamandan mata, Kabili, na tabbata zaka ga love.
Kuma fa kin kawo shawara mai amfani. Saboda babu abin da suke saka mun sai cajin kai.
To ba sa faranta maka. Wannan ta taso ta nata bala'in, ita ma ta taso ta nata bala'in, da bala'in jejin nan zaka ji koko da bala'in su.
Amma dai kar ki yi mamakin cewa suna biye da mu kuma suna sauraron abin da muke faɗa. Dan ƙara gaba saboda ƙarfin sirri.
Go, go, go! Fatima ce kawai take abin kirki.
To ai kasa ciki babu wanda ta nuna alamun gajiya ba.
Go, come on.
Kwamandan mata, kwamandan mata, kwamandan mata, kwamandan mata, kwamandan mata, kwamandan mata, wani irin kwamanda ne? Kwamandan mata, shi yayi daban da kwamandodi. Ba mu shan karyarsa.
Gaba ɗaya gaba ɗaya ba. Wallahi ni ba haka.
Gaskiya ni da na san aikin soja haka da ban shige shi. Gaskiya na yi da na sani.
My sister, me yasa ke tama da kanki hankali? Yana da kyau fa a ce mu mata muna soja saboda an ce what a man can do,
Woman can do it better.
Fine, so ki daina tada hankalinki, ke soja ce, ki daina sakin jiki kina kuka anyhow haka. Please stop crying.
Me yake faruwa a nan wajen?
Nothing ma.
Gaskiya na yi da na sanin shiga soja. Wallahi dama sai da kawuna ya ce kan yi soja na je na ci sai na yi.
Yanzu ya ga wani abin ke kuka. Shut up! Ki wa mutane shiru, ki rufe mutane baki. Kin zo cikin daren nan kina mutane kuka.
Ina Fatima? Tambayar ku nake, ina Fatima? Fatima! Fatima!
Anya kuwa? Anya wannan yarinyar ba asiri ta gayan nan ba?
Ne ma fa abin da nake gani. Ya za a yi a ce wai captain mutum mai zafi haka wai yana bin wannan yarinyar sai ka ce wani zautacce?
Ke, ya bakinki, ki dinga sani me zaki faɗa akan su, kina ji ko?
Sorry ma.
Fatima! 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 Fatima!
Suleiman! Suleiman!
Wallahi babu wani bata da suka yi. Suna can dai suna iskancin su a cikin daji, za su ce mutane sun bata su rena mutane hankali.
Me yasa zaki ce haka? Ai da munafurci da a take za su bata. Sanda wannan ya bata kafin wannan ya bata. Kuma yanzu ba za mu yi tunani mu ji bakin cikin cewa wani kayan dajin ba ne cinye su. Ai mun shiga uku yanzu, to mu ina za mu shiga?
Ai kuwa.
Dole ne wani abin da ya cinye su, amma kin sai kina zargin su akan abun banza abun wofi.
Wallahi ku dai ku shiga uku, dan ni ban shiga uku ba.
Suna can suna iskancin su a cikin daji, a zo a ce wai wani naman daji ya cinye su.
Wai wa ya gaya miki ne?
Je makaman ku duka.
Kina motsi zan cire miki kai.
Hey! Ku naɗe min su, ku sa min su a keji, ku kai min turakata.
An gama waga.
Suleiman, ina zan ganka? Na ɗauka na ɓata a rayuwata, ba zan sake ganin ka ba.
Ke da bata a rayuwarki ai sai dai idan ban da rai.
Amma ina kuka je ne haka, ya ma aka yi maka rabu ne?
Zo mu je, sauran suna jira.
Kube, ku taimaka mun. Ku taimaka mun.
Wayannan ba su da wani amfani. Cinye su kawai za.
Kai, kai, na ji kan motsi.
A to dama yana ce maka na ji muryar mace, ka ce a'a.
Mace kuma namiji?
Amma mace za ta shigo nan dajin, kuma ko za ta shigo nan dajin wani miji to sai dai bako.
Ko baƙo mutum.
To kawai mu tafi kawai tunda me ya dame mu da wata mace.
Ya za mu tafi? Mutum ne fa. Kai ba karama ɗan adam ne? Je mu duba mu gani.
A to mu je mu duba din mu gani.
Ƙarya kake babba. Sata ta wuce ta kayan gona sai mutane wanda suke taimakon mu.
Ai, mu ba dabbobi ba ne. Amma tun da ka shigo huruminmu, wannan karan, kai ma da kai za mu haɗa. Ka ji abin da na gaya ma?
Kai waye ne?
Shan kan yashi ga zuciya na yi min harsashi, abin da na sokar ayi bai koshi, yaushe wahalar so za ta yi ƙarshe, da ta taɓa rai har ta haƙona shi. Zo ki ji mai narko in yayi miki ke ma karɓi ki ɗora.
Kai na gano na biyo zan so ka riƙe ni kaman jagora.
Ke na jira ki matso takun tafiyar mu a tare mu jera.
Aikin idanu kai nunawa, ya kyauta na yi magun zaunawa. In dai ƙudurin so ne ganawa, amma ka riƙe karkai yadawa. Komai tsanani karkai canzawa. Kar na riƙe ka sake tafkar ƙauna in yi asara.
Ke na gano na biyo zan so ki riƙe ni kimin jagora.
In ka jira ni sosai ni tafiyar mu a tare mu je.
Cika ciki na sani ya ke ce buri alfaharina. Haka yake na hau hanya ba na ratsewa ƙudirina. Zan miki jagoranci yadda mutunci zai bi jikina. Yadda ki mun adalci yadda nake so ɗaura ayina. Kar da ki sa bambanci yadda na so kiki so da mazauna. Yarda ki ɗauke maraicin zuciya sai zakara na yayi tara.
Kai na gano na biyo zan so ka riƙe ni kaman jagora. In ka jira ni sosai ni tafiyar mu a tare mu jera.
Ki na gano na biyo zan so ki riƙe ni kimin jagora. Ki na jira ki matso takun tafiyar mu a tare mu jera.
Ka yarda da gasken na kishinka. Abinda ka zana min na ɗauka. Mai ya rage sanya min doka. Ni na aminta na ce na ɗauka. Duk inda ka je ka tsaya zan sauka. Wanda ya so ya raba mu da kai zai asara.
Ki na gano na biyo zan so ki riƙe ni kimin jagora.
In ka jira ni sosai ni tafiyar mu a tare mu jera.
Daga haka ba na ƙari na gama buɗe duk lamarina.
Haka yake ka wuce gori tun da ka ce ka damƙe amana.
Jiki riƙe duka bayani ke ɗaya ƙwallon ƙwalzan nuna.
Daga jika har baka ƙarfi jinin ciki na bar maka kaina.
Daga baka nai maki gurbi a zuciyata za ki kwana.
Haka yake mun haɗa hubbi guri guda tafiyar mu mujera.
Ki na gano na biyo zan so ki riƙe ni kimin jagora. Ki na jira ki matso takun tafiyar mu a tare mu jera.
Kai na gano na biyo zan so ka riƙe ni kaman jagora. In ka jira ni sosai ni tafiyar mu a tare mu jera.
Maganar ta kai inda musayar ƙorafi ke fitar suka. Ga irin shirin da kuke nema wa kanku, shine kuma irin labarin da kuke son siya wa iyalanku.
Ba kuɗi a jihar nan, mulkin nan ba irin na baya ba ne.
Gwamnati ba ƙarya bace, ya kamata kowa ya san haka.
Mu ma mun bi, kuma dole a bi mu.
Insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba.
Cararsa mai tashin nan nauyin sakarci a da yawa.
Wata alƙarya.
Takun ƙafafu sai an sa faɗi.
Wata alƙarya.
Ya yi girgiza yana muzuran fidda jabu.
Wata alƙarya. Wata alƙarya. IAI Entertainment ke gabatar da Wata Alƙarya. Wata Alƙarya.
To muna tabbatar muku da cewa duk mutumin da muka samu da wani laifi kowaye kuma komai matsayinsa a wannan gwamnati ko a wannan jiha, za mu sa kafa wando ɗaya da shi.
To komai girman shi in ba zai bi mu ba ma za mu yi ajiye sabga mu da shi mu ba shi da takardu.
Mun gode Allah mai kowa mai komai, mai ba da mulki ga wanda ya so a duk lokacin da ya so. Ina roƙonku ya kamata mu haɗa kai domin mu ciyar da alƙaryar nan gaba. Ba bambancin addini, ba bambancin yare.
Wata alƙarya. Wata alƙarya.
Mai haƙuri mai jaddarabo wata rana ba faɗi sai ya zamo sarki. Ga wanda aka yi wa kaskanci shi ke mulkin wata alƙarya. Mai barin lamari a gurin Allah wannan ba zai rasa komai ba. Mai haƙuri mai jaddarabo wata rana ba faɗi sai ya zamo sarki. Ga wanda aka yi wa kaskanci shi ke mulkin wata alƙarya. Mai barin lamari a gurin Allah wannan ba zai
Din me? Kai billahi lazi ka sani. Kai tsururu, kai ba da kai fa muke yi ba. In baka sani ba. Ba da kai muke yi ba, da na da sama muke yi ba da kai ba.
Ka ceci mutane, Allah ne kaɗai san irin sakamakon da za ka samu.
Wata Alƙarya. Shiryawa Isa A. Isa. Wata Alƙarya. Ba da umarni Balarabe Murtala Baharu. Wata Alƙarya.
To ni dai ba zan iya goyon bayan ku ba gaskiya. Ban ga dalilin da zai sa in tada hankali ba.
Wata Alƙarya. Wata Alƙarya. Wata Alƙarya.
Waye wannan haka?
Haka muka yi da kai. Kuɗi kawai shine maganar mu. Amma kai ɗan bazaura ne. Auko ɗan yarinya. Amma Jatau baka da mutunci. Allah ya sa karɓa kuɗin hayan nan da zan yi yanzu da kuɗi a hannunka. In ba kuɗi a hannunka, to wannan gemun nake tunanin shi zan taɓa har waje. Sai ka ko ɗanka in watsa ma waje.
Subhanallahi da
Allah.
Ba ka biya kuɗi a ba.
Ka biya mono, ka biya. A zungurma, a zungurma loko.
Kan ɗana a cikin gidan nan sai na tube na doku daga namiji har mace wallahi tallahi.
Gida ba irin mutanen da babu, har da ma mata masu zaman kansu.
Malam, wallahi kada ka yi da ni. Kada ka kuskura ka ce za ka yi da ni. Ba na shiga shirgin kowa a gidan nan. Kar wani ya kuskura ya shiga tawa.
Allah ya shiga tsakanin sharrin ku.
Rugun tsimi, rugudun rugub, ruɗu da ruɗeɗeniya.
Tsakar gidan Jatau.
And my wife.
Duk ciki bana yawa. Yawa. Duk ciki bana yawa. Allah ya sa ɗaki kuke nema.
Hausa babu, kadan kadan Hausa.
Ran da Allah ya ban iko a kanki, rannan Hausan da kika san da ke Kano aka saki.
Akwai tarka-tarka a gidan nan.
Tsakar gidan Jatau.
Shirin kamfanin Kayi Nauyi International Limited.
Wallahi cikin yaji.
Yaji kuma?
Billahi wallahi zai mana cikin yaji.
Gamin gambizar hargitsin gidan haya na ƙabilu daban-daban, halaye iri-iri, manufa ta yi hannun riga, ga dai Bayarabe, ga kuma Inyamuri, ga Bafulatani, ga Bakanure, kowa da alƙiblar da ya sa a gaba. Zaman 'yan marina, zaman harare ni in harare ka, gwabzar ni in gwabje ka, lakuce mun hanci na lakuce naka.
Tsakar gidan Jatau. Gidan Jatau.
Jatau shine wakilin shaidan a bayan ƙasa, ya tara 'yan ƙwaya, 'yan daudu, kwartaye, karuwai, burin Jatau kawai masu gida rana.
Ni in mutum zai biya kuɗi duk abin da zai yi a gidan nan, ya kayansa. Gidan Jatau iya shagalin ka iya kuɗinka.
In ba da gemu banza gemun wofi, ka zauna ba abin da kake yi a cikin gidan nan, sai dai ka zauna a tsakar gida. Duk matar da ta shiga ta fita kana irga fitar ta kana irga shigowanta.
Haka nan dama aikin kenan, sai dai a zauna duk macen da ta wuce sai an ƙirga taku.
Magana nake maka fa.
Wallahi matarka Allah ya zuba mata kyau da diri, son kowa kin wanda ya rasa. Wallahi.
Tsakar gidan Jatau.
Ana gagata rugun tsimi a cikinsa.
Yaya za a yi in san cewa Lado baya nan in shigo ciki?
Duk lokacin da ka zo ƙofar ɗaki na ka kalla ka ga takalmi a kife, to baya nan. Amma idan ka gan shi a juye daidai, to ka san yana ciki.
Gida ya yi shuru, Ni sai ke Indo. Me ya kawo ka ka shigo cikin ɗaki na, Salmanu? San kana ciki Balado.
Tsakar gidan Jatau.
Wanda ya rubuta labarin Yakubu M. Kumo, wanda ya shirya Abubakar Bashir Mai Shadda.
Baka ji ana gidan Jatau ba?
Eh, na ji ana faɗa.
Nan ne ai gidan Jatau.
To ɗanka ne, ɗanka ne. To ɗanka ne, yaran ɗanka ne. Ɗanka ne ashe.
Wanda ya bada umarni Ilyasu Abdulmumini Tantiri.
Tsakar gidan Jatau.
Ku nemi naku, ku sha
Haba ɗan nan, me yasa kike azabtar da ni da yunwa?
Tsohuwa, ki iya bakinki. Idan baki iya bakinki ba kika furta wata kalma za ta sa in miki ƙasa-ƙasa a gidan nan.
Ni fa uwan mijinki ce.
A'a, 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 gwaggo, a'a, gwaggo. Ita fa wannan yarinya ba fa wani abu ta faɗa mai zafi ba.
Haƙƙin uwa, haƙƙin uwa.
Na iya bakin ƙoƙari na. Ta buɗe bakinta ta gaya min, amma abin ya ci tura.
Al'amarin yana cike da rikitarwa da ban tsoro, sannan kuma yana cike da al'ajabi.
Tushiya masomin dawa. Al'umma ta gari tana samuwa ne daga iyaye na gari. Koyar da tarbiyya tare da bada kulawar wanzuwarta, wannan aiki ne na iyaye.
Ni fa ba zan iya ba fa, na gaji da wahalan ku ba fa. Ko me na girka a gidan nan, fiyot kun cinye, fiyot labari. Don haka ni ba zan iya wannan wahalar ba, na gaji.
Kin fahimci bayanin da take yi?
Wai mantawa kai ni mahaifiyarka ce Bala, ni ce na haife ka Bala.
Kamfanin da ya saba kawo muku fina-finan al'ajabi da fasaha cikin nasiha, wato RK Studio, ya bujiro da wani sabon labari mai taken Haƙƙin Uwa. Haƙƙin Uwa.
Haƙƙin uwa ai dole a bata, haƙƙin ido ya gani a mafarki. Mulki na zuci na baki gidauniya, kin da kin karke ni da gaskiya.
Haƙƙin uwa ne kar a guje ta sai ido kan gane tafarki. Tunda kai ka kira da mashahuriya, ya fi ban jin daɗin duniya.
Laifin da na yi daure ya fi mini, da makiyana kare da su fare mini. Rigar mutuncin so sanya mini, ki tallafa mini kare da na yi kuka. Na daɗe da sanin kina ƙauna, hakika ba ni lamuntar wani ya far miki.
Haƙƙin uwa, haƙƙin uwa.
Ina Safiya?
Ali Nuhu, Shehu Hassan Kano, Hauwa Waraka, Asama'u Mina, tare da Hajji Aladin Cima.
Kin ga ta
Ƙwarai ku.
Jijiyoyin jikina ba su iya ɗauka ta a zaune ba.
Idan kuwa har jijiyoyinki sun karɓe ki kina tsaye, to ku tabbas jijiyoyin ƙafarki za su karɓe ki kina zaune.
Ana mulaƙanci a cikin nan billahi saboda za ka irin wannan.
Dan kin haifi mijin da nake aure? Ai ba yana nufin kin haife ni bane ba.
Haƙƙin uwa, shiryawar Hamisu Yusuf Ayagi. Haƙƙin uwa, shirin da aka gabatar a ƙarƙashin bada umarnin Alhaji Dan Azumi Baba, ce ɗaya 'yan gurasa.
Me ya kawo ka ɗakina?
Ƙarar kwanan shi ta kawo ni, kuma ƙarar kwanan naki. Dama ne alƙawari. Duk da muka yi ido bi da ki, to kwanan ki ya ƙare.
Haƙƙin uwa ana kasuwancinsa da dillancinsa a Zamanin Movies, kasuwar Ƙofar Wambai a Kano.
Kuɗi ko hauka.
Ban irin wannan haukan bola ita. Haka ake yi?
Dan kurun kana makaho kuma sai aka ce da kai da tsugudidi da kitififi da kuma iya yi, sai ka zo kana neman to mai unguwa kanin babaka ne.
Ai idan maciji ya sare ka, idan ka ga bakan leda akan hanya, ya kamata kai nisa ne.
Idan ba hukunci na duka mu jama'a gari ba sa rabarsa. Komai na man da ake masa an san yana dukan mutane ba za a rabe shi ba.
Duniya mai abin labari, wasu mutanen kirki, wasu akasin haka, wasu managarta, wasu kuwa miyagun bayi.
Duk mutumin da yake da gemu, inda ya kama da akuya, to shi zai dillancin aladu zuwa Lahadin kuɗi.
Sake shi.
Aka ce ka sake shi.
Ka san waye ke ma magana na ce ka sake shi? Ni ne nake rigima da duk wani bakin aljan da ya a unguwa.
To
Da.
To ran agwagwa ya zo.
Da.
Toro ya zo.
Da.
Kuɗi ko Hauka. Shirin kamfanin Sunshine Movies. Shehu Hassan Kano ya ɗau duniya da zafi da gammo, ya yi wa duniya ɗaukar digirgire, yana keta kowa, yana yi wa kowa ratse, ya ɗauko wa kansa maɗin ɗumi. Kuɗi ko Hauka.
Da ki gaya wa mahaifinki ce zan zo in same shi mu gaisa. Ko ba haka ba? To amma ki sanar da shi ba in na zo ba zai ɗanɗana kudarsa.
Mahaifin nawa ne zai ɗanɗana kuɗarsa?
A wai kuwa. Sai aka yi ne.
Ca! Lallai wannan da sake.
Cap! Lalle wannan da sake. Suwai ba? Good afternoon, Suwai ba?
Kuɗi ko Hauka.
Ha? Yau ta wani irin wannan haukan bola ce kai. Gajeren kwanto, jama'a ku zo ga gajeren kwanto a cikin gidana.
Su kuwa ma'abota barkwancin nan Tage da Laku-Laku rugun tsumin rugum suka gagata a gidan haya tare da iyalansu.
Ke kullum ko da yaushe cikin gidan kake masifa. Na ce ki cire min haukar da ke kaina.
Mata! Allah shi raba mu da sharrin mata. Insha Allah sai na nemi sarauta cikin garin ka. To wace sarauta kake nema? Ko karar Kano.
Kuɗi ko Hauka. Wanda ya shirya shirin Haruna Musa Jirmin Iya, wanda ya bada umarni Hamisu Yusufu Ayagi.
Hauka nake yi, hauka nake yi.
Kuɗi ko Hauka. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Irin manufar da kake gayyata ta a cikinta. Ka sani, ni ban baro gidanmu na taho makaranta akan wannan manufar ba. Haka kuma iyayena ba su turo ni makaranta akan wannan manufar ba. Hukuma ba ta ɗora ku akan wannan hanyar ba. Hukuma ba ta yi akan wannan manufar ba.
Kira ka ta duk jami'ar da zaki da kuma duk wata jami'a da ta wayi gari a duniyar nan, akwai mutane irinmu waɗanda suke taimakawa mata in sun taimaki kansu.
Ciki da gaskiya ai wuka ba ta huda shi. Me yasa kake jin tsoro? Sannan zaka iya kai ƙara kotu kai claiming damage saboda za a bata masu.
Ina so ka manta da cewa kana da uba, zara wannan abun a cikin zuciyarka.
To da yawa ana hukunta mutanen kirki, ana hallaka su saboda wata makircin makircin.
Nuna wa juna yatsa, aron gamin ƙarya da gaskiya, tukukin gadar zare, dambarwa da tsilla-tsilla, tsere akan keken bera, zargagungun da gadar zare, tauraruwar tsayuwar adalci, shata layi a tsakanin su da su. Sunan fim ɗin Fasbir 2016.
In duk professor ɗin makarantar nan babanka ne, ba zan sa maka hannu ba, wallahi ba zan sa hannu ba. Wancan yaron mai nacin tsiya sai dai ne sayin ɗin sama da ke.
Ke ƙoƙarin kawar da dukkanin tufafin da yake jikinta, kuna ƙoƙarin ku lalata musu ya.
Yi min shiru. Haka da baki yi magana, haka da abin da ka gaya min. Kai kai sai ce ma wani abu. To baka isa ba.
Lokacin da shedan ya buga ma ganga, bisa ka taka rawa.
Ina mai tabbatar muku da cewa in dai haka ya kasance, babu ɗaya daga cikinmu da zai tsira. Kai ba za ka tsira ba, kai ma ba za ka.
Dole mu ɗauki matakin ganin bayan wanda yake son ganin bayan mu. To shauran sharrin ku bari sai zama na gaba zan gaya muku.
Fasbir 2016. Shirin kamfanin Tree Believers Media Abuja da haɗin gwiwar SI Movies.
Har yaushe za mu zauna muna kallon kuna aikata irin wannan abun? Muna cikin makarantar mun san babu da gaskiya, ba mu ɗau mataki ba. Eh? Sai mun tsaya har gwamnati ta zo tukunna ta ce za ta ɗau mataki sannan.
Mataimakin wanda ya shirya shirin Mujtaba H Muhammad. Mataimakin darakta Tijjani Ai Mai Jama'a. Fasbir 2016. Fasbir 2016. Wanda ya shirya kuma ya bada umarni Imrana S.I. Ashir. Fasbir 2016. Ku nemi naku ku sha.
Kwamandan mata, kwamandan mata. Kwamandan mata wani irin kwamanda ne? Kwamandan mata shi yayi daban da kwamandodi. Babu shan karyarsa, yasa. Babu shan karyarsa, sa.